Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar karrawar sanarwa.
Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Mutuncin Ya Mace, wallafar Hafsat Hafnan da kuma Zainab Chubadu. A daidai ƙofar gidan Suleiman ya yi fakin motarsa, daga shi har ita babu makusa tattare da su. Sai baza wani fitinannen kamshi ma suke yi irin kamshin manyan nan. Dubanta ya yi, ganin ta yi wani kicin kicin da ita, ya ce, "Bismillah, mu je ko?" Ba tare ta yi magana ba, ta buɗe murfin ƙofar ta fita, don sosai take jin wani irin haushinsa. Ko kaɗan bai damu ba tunda an samu ta biyo shi ɗin, ko da yake ai dama babu yadda ta iya, ya zama dole ta bi umarninsa ko kuma ga ɓacin rai, duk da cewar a yanzu ita ɗin ba damuwa ta yi da ɓacin ran nasa ba. Yara almajirai ya samu a ƙofar gidan ya kira su, suka kwashe tsarabar kayan abincin da ya shigo da su. Sannan ya sa aka yi musu iso a wajen Baba Shek. Har sun jera sun soma tafiya za su shiga gidan kenan, sai suka ji daga bayansu an ce, "La, wa nake gani kamar Malam Mani kyakkyawa?" Wani irin bugawa ne zuciyar Asma'u ta yi, don a rayuwarta tana bala'in kishin mijinta, ba ta fatan a ce yau ga ranar da wai yau Suleiman zai yi mata kishiya. Wallahi sai dai ya zaɓa, ko dai ita ko kuma waccan ɗin. Da sauri suka waiga don ganin wace ce ke wannan farcin. Idanunsa duk ya sauka akan Biba, wacce dawarta kenan daga kai gulma. Wani irin haushi ne ya cika zuciyar Suleiman, don shi a ganin farko da ya yi wa Biba, ko kaɗan yarinyar bata kwanta masa rai ba, shagen rawar kanta ya yi yawa, ga rashin kamun kai da ya lura a tattare da ita. Katse masa tunani ta yi da ta ce, "Ashe dai za ka sake dawowa ban sani ba, shine baba ya yi min ƙarya wai ba za ka sake dawowa ba, wallahi na sha kuka ba kaɗan ba, don sosai na kamu da san." Bata ƙarashe maganar ba, kawai ta ji saukar mari akan kuncinta. Asma'u ta shiga nuna ta da ɗan yatsa tana faɗin, "Kan uba, wallahi yarinya ki cire idonki akan mijina, dan shi din nawa ne ni kaɗai, babu shegiyar da zan bari ta yi gigin haɗa jikinta da nasa, balle ke da kike ƙazama ma da ke, da Allah dube ki fa ki gani yar gargajiya da ke, to a yar ɗinki ki sani Sulaiman Gamawa ya fi ƙarfinki." Bushewa ta yi da dariya, duk da cewa sosai ta ji zafin abin da Asma'un ta yi mata, amma sai bata nuna ba, ta shiga leƙen idanuwan Suleiman da ya kaɗa ya yi jajir, tsabar ɓacin ran abin da Asma'un ta yi. Ai ko ma dai menene, bai dace a ce ta mari Biban ba. Biba ta ce, "Malam Manu, ashe matar taka mahaukaciya ce ban sani ba, gaskiya kana da buƙatar mace a gidanka, domin wannan da alamu ba ta da lafiya. Ka nemi mace ko ba ni ba ka aura, a sannan ne za ka san kayi aure. Amma wannan, Allah ya kyauta." Ta furta hakan tana nuna Asma'u. "Wallahi ga dukkan alamu gidanka ya yi mata girman da ba za ta iya zama ita kaɗai a ciki ba." Tana gama faɗin hakan ta sa kai ta shige gida ta bar Asma'u da cizon yatsa. A karon farko Suleiman ya ji Biba ta ɗan yi magana ta hankali, tabbas ta yi gaskiya, gidansa ya yi wa Asma'u girman gaske, don haka tana da buƙatar abokiyar zama. Ji ya yi kawai zuciyarsa na neman karɓar shawarar abokinsa Muktar Bakori da kuma na Habiba. "Amma kana kallon yarinyar nan ta ci min mutunci kuma ka kasa ɗaukar mataki a kai?" Wani harara ya watsa mata ya ce, "Ai ke kika jawo kanki, don ma kin gode ta yi miki da sauƙi, wallahi ban tsammaci za ta dubi daraja ta har ta ɗan raga miki ba. Allah Asma'u, ni san ban san yaushe ma za ki yi hankali ba. Kina so na amma baki san yadda za ki tafiyar da ni ba. Allah ya sa dai ki gane kafin lokaci ya ƙure miki." "Au, haka ma za ka ce ko? To tun wuri ma idan kana ƙoƙarin yin na'am da shawararta, to gara ka dawo hayyacinka ka tana cewa kai ɗin rako maza kai duniya, ɗiya mace sam ba ta gabanka, balle har ka yi ƙoƙarin biya mata buƙatar ta, kanka kawai ka sani da kuma neman kuɗinka. Ina fatan za ka tuna hakan, sannan ka bar tunanin cutar da duk wacce kake burin ka aura. Ka bari ni ɗin dai da muka saba gwagwarmayar mu ci gaba da lallaɓawa da juna da daɗi babu daɗi." Asma'u ya kira sunanta a fusace yana dubanta, ita kanta sai ta sha jinin jikinta ganin bala'in da ke kwance a cikin ƙwayar idanunsa. Ganin ta tsorata ainin da canjin nasa ya sa shi sakin wani murmushi mai wuyar fassaruwa, dan shi Gamawa murɗaɗɗen mutum ne, san baka taɓa sanin abin da ke masa daɗi da kuma ciwo. Bai sake cewa da ita ƙala ba, ya yi gaba a yayin da take biye masa baya tana ƙunƙuni. Shigarsu ciki babu jimawa sai ga wata farar Toyota Camry ta faka a can gaban motar Suleiman. A daidai lokacin su Sumayya suka iso, Khadija da ke gaban motar asit ɗin mai zaman banza ce ta fito da sauri, ta nufe su tana faɗin, "'Yar uwata." Sumayya na haɗa ido da ita ta saki fara'a tana faɗin, "La Khadija, ke ce, waye miki kwatancen gidanmu? Yo in ban da abinki, ai gidan naku sananne ne, shi yasa ba mu sha wahalar ganewa ba. Mama, na same ku lafiya?" Ta yi ƙoƙarin gayar da mama. Mama ta amsa cike da fara'a.
Kuma ta shaida ta ƙawar Sumayya ce a can jami'a, tana yawan jin labarinta a wajen ita Sumayyar. Barin su mama ta yi, ganin kamar suna da buƙatar sirri. Imran shi ma ya gaida ta, sannan ya bi bayan mama zuwa cikin gida. Bayan wucewar su Khadija ne ta tallafo fuskar ta ce, "Sumayya, ni na sani sarai kina cikin damuwa. Tun ranar da aka zo tafiya da ke, tun a sannan hankali na bai sake kwanciya ba, kuma har zuwa na yi na samu Dr. Garba Gana na sanar da shi irin halin da ya jefa ki a gida. Baki ga yadda ya nuna tsantsar damuwa ba da kuma nadama. Yanzu ma maganar da nake miki hankalinsa ne ya ki kwanciya, ya ce lallai sai mun zo mun duba ki. Kin ga, in taƙaice miki labari, shine ma da kansa ya ɗauko ni muka zo, mu je ku gaisa kin ji." A firgici Sumayya ta dube ta, nan take sai ta nemi zazzaɓin da take ji ta rasa, jin cewa ai tare suke da mutumin da ya soma ƙoƙarin keta mutuncinta, wanda a ta dalilin sa take fuskantar tashin hankalin da take ciki a yanzu. Kuma mutumin da mahaifinta ke nema ido rufe gashi ya kawo kansa da kafarsa har ƙofar gidansu. Wani irin zaro ido Sumayya ta yi, lokaci guda kuma ta fashe da wani irin kuka ta ce, "Me yasa zaki kawo min mutumin da ya zama silar rushewar rayuwa ta gidanmu, Khadija? Shin kin manta da cewar shine mutumin da ya jefa ni a cikin wannan halin da na samu kaina a ciki?" Durƙushewa ta yi a gurin ta saki wani irin kuka mai karya zuciyar dukkan wani mai sauraron ta. Sosai jikin Khadija yi wani irin sanyi. Durƙusowa ta yi tare da ɗago ta ce, "Dan Allah Sumayya, ki yi haƙuri kin ji, amma me yasa ba za ki saurare shi ba? Zuwa yanzu fa wallahi Dr. Gana ya yi nadamar abin da ya aikata miki. Kuma wallahi ina da yaƙinin cewar yana gab da ya nemi yafiyarki." "Yafiyar me kuma zai roƙe ni bayan shi ne mutumin da ya fara farautar mutunci na? Wallahi Khadija, a halin yanzu na gama tsanarsa, kuma bana jin cewa zan iya yafe masa, saboda duk wani bala'i da na shiga har zuwa kan ƙazantar da ta gifta tsakanina da ɗan uwana wanda muke uba ɗaya, duk shi ne sila. Don haka idan ma ke ce kika yi masa rakiya a raɗin kanki, to ki gaggauta zuwa ki gaya masa cewar Sumayya Muktar Azare san ba ta buƙatar nadamarsa ko kaɗan. Amma Sumayya, ya kamata ki ba shi dama, wataƙila alkhairi hakan zai zame miki a sanadiyyar zuwan nasa." Dagowa ta yi tana kallon sa, still hawaye na zuba a saman kyakkyawar fuskar ta da ta yi wani irin rama ta ce, "Alkhairi dai? Ai san babu wani alkhairi a tattare da wannan mutumin. Don haka ki je ki gaya masa ya gaggauta barin ƙofar gidanmu idan har yana son gani na a doron ƙasa, ba so yake ya kashe ni ba." Wani irin kuka ne ya sake taso mata, amma kuma ta danne tare da kallon Khadija ta ce, "A halin yanzu da kin san irin haɗarin da zuwansa ke shirin haifarwa a rayuwata, wallahi Khadija da baki kawo shi ba. A yanzu haka fa babana neman sa yake ruwa a jallo don ya aura min shi. Idan har hakan ta faru, ina da yaƙinin rayuwata ta zo ƙarshe Khadija." Zaro idanuwa Khadija ta yi tana kallon ta cike da kaɗuwa ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin masifa ce? Kin ga, ki kwantar da hankalinki Sumayya, in dai Dr. Gana zuwansa matsala ne a gare ki, to ki kaddara babu abin da zai faru sai alkhairi. Dama ni da Kasim ne muka ƙaraso nan, amma shi Dr. Gana ɗin yana can babban masallaci, a can yayi fakin motarsa. Bari in je in sa Kasim ɗin ya sa shi yayi gaba tun kafin komai ya kwaɓe mana." Da sauri Khadija ta koma jikin motar, tunda ta nufo motar yake kallon ta kamar zai cinye ta saboda so. Limshen manyan idanuwansa ya ce, "Babe, ya aka yi na ga ƙawar tamu sai kuka take yi? Ina fatan dai lafiya." Jin numfashi Khadija ta yi ta ce, "Ina fa lafiya? Wallahi matsala ce ke dab da tasowa akan zuwan Dr. Gana." "Matsala kuma? To matsalar me?" Kasim ya jera mata tambayoyin duka lokaci guda. Langubar da kai Khadija ta yi ta ce, "Yanzu dai ka fara zuwa ka sallami wancan mutumin tukunna, ni kuma zan maka bayani idan za mu koma gida." Daga gidansa ya yi tare da faɗin oke, kin ya yi wa motarsa tare da janta baya ya juya, sannan ya bar gurin ya ɗauki hanyar babban masallacin Juma'a. Juyawa Khadija ta yi zuwa inda Sumayya ke durƙushe tana sharar ƙwalla, za ta yi magana kenan. Imran ya ƙaraso ya ce, "Yauwa yayan Sumayya, mama ta ce wai ku shigo ciki." Kama hannunta Khadija ta yi suka nufi cikin gida, babu kowa a tsakar gidan, haka ya sa kai tsaye suka nufi ɓangaren su. Har lokacin kuma hannun Sumayya na cikin na Khadija. Muryar Biba suka ji ta windon ɗakinsa tana faɗin, "Lallai Sumayya, rayuwa bata zamar miki aya ba. Abin kuma har da kwaso ƙawayen jami'a cikin gida." Bata ko kalle ta ba ta ja hannun Khadija suka yi cikin falon mama da sauri. A kicin ta ji mama, don haka ta isa gurinta ta same ta. Dakatawa mama ta yi da dama farar da take yi, ta kalli Sumayya cikin yanayin damuwa ta ce, "Kuka kika kuma yi ko Sumayya? Har sau nawa zan gaya miki cewa yawan zubar da hawaye baya taɓa canja abin da kaddara ta zo wa mutum da shi?" Sun koyar da kanta ta yi ƙasa cikin sanyinta ta ce, "Ki yi haƙuri mama, ba zan sake kukan ba insha Allah." Murmushi mama ta yi sanin ta ce, Allah ya yi miki albarka, maza ki ɗauki furan nan ki kai babban falon, Baba Shek ya yi baƙi. Da sauri ta ɗago fararen idanuwanta waɗanda suka sauya launi saboda kukan da ta yi, tana kallon mama. Ɗaga mata kai mama ta yi ta ce, "Ki hanzarta ki kai, in ya so idan kika dawo sai ki sha magani ki kwanta." Ɗaga mata kai kawai ta yi tare da ɗauko jug mai tsafta ta juye furar, sannan ta ɗora a babban tire da cups masu ɗan girma. Ta fito falon, murmushi ta yi wa Khadija ta ce, "Ina zuwa, please." Sannan ta fita ba tare ta damu da yanayin da fuskar ta ke ciki ba. A hankali take takawa cikin dogon hijabinta mai launin kalar blue wanda ya fito da hasken fuskarta sosai. A bakin ƙofar babban falon ta tsaya tare da yin sallama. Kanta a ƙasa ta shiga ba tare ta ɗago ba, don har ga Allah ba za ta iya jurar kallon idon mahaifinta da ke cike da tsanarta ba. Ajiye farantin ta yi a gaban Asma'u wadda ke gefen Suleiman a zaune, sannan ta ce, "Ina wuni?" Kallon tsaf Asma'u ta shiga yi mata tun daga kan dogayen yatsunta har zuwa kan kyakkyawar fuskarta. Daga can ƙasan makoshinta ta ce, "Lafiya lau." Kallonta ta kai kan Suleiman da suke ɗan taɓa hira da Baba Shak ta ce, "Ina wuni?" Shiru ne ya ɗan ratsa falon. Hakan ya sa Suleiman ya ɗago, cikin sa'a kuwa idanunsu ya sarƙe cikin na juna. Sun koyar da kanta ta yi da sauri, shi kuma Suleiman ya yi murmushi ya ce, "Lafiya lau." Kallonta Baba Shak ya ce, "Ki tashi ku je da ita ta yi sallah sannan a bata abinci." Wani irin daɗi ne ya yi mata dirar mikiya a zuciyarta da ta ji salon da mahaifinta ya yi mata magana da shi. Rabon da ta ji muryarsa a cikin taushi haka har ta manta, hakan ya sa ta samu kanta da faɗawa cikin duniyar tunani. Har Asma'u ta miƙe, amma Sumayya bata lura da hakan ba, har sai da Baba Shak ya sake maimaita mata maganar sannan ta miƙe a ɗan hanzarce suka fita. Har falon mama suka shigo tare, Asma'u na biye da ita. Ɗakinta ta kai ta sannan ta nuna mata ban ɗaki ta ce, "Bismillah." Asma'u ta shiga ta yi alwala, tun kafin ta fito Sumayya ta shimfiɗa mata abin sallah, sannan ta koma falo ta ɗauki kular abinci da fura mai sanyi ta kai mata ɗakin ta aje, har lokacin bata fito daga ban ɗakin ba. Wajen Khadija ta dawo ita ma ta kawo mata ruwa mai sanyi da fura sai kuma abinci a kular, sannan ta zauna tana kallon Khadija ta ce, "Ni fa har yanzu wallahi tsoro nake ji Dija, kar fa abin da nake gudu ya sake faruwa." Kofin furar da ke hannun Khadija ta ajiye ta ce, "Haba Sumi, don Allah ki dinga faɗan alkhairi mana." Shigowar Biba ce ta hana Sumayya magana, don haka suka yi shiru suna kallonta. A ɓangaren Kasim kuwa, har inda Dr. Gana ya yi fakin ya je tare da faka nasa motar ya fito, a nutse isa gare shi. Da sauri Doctor ya washe baki ya ce, "Yauwa, ta ce in ƙaraso ko?" Kallon tsaf Kasim ya yi masa sannan ya yi murmushi ya ce, "A'a fa, maganar ka ƙaraso duk bai taso ba Dr. Gana. Hasali ma ta ce in gaya maka cewar ba ta son ta sake ganin fuskar ka a rayuwarta saboda masifar da ka jefa ta a ciki. To amma ya zan yi da haƙƙinta da ke bibiya ta idan har bata yafe min ba?" Dr. Gana ne ya faɗa hakan cike da tashin hankali. Ajiyar zuciya Kasim ya yi tare da cewa, "Ni dai saƙon da ta bani kenan, idan har kana so ta kasance cikin farin cikin da ya mata saura, to kar ka sake tako ƙafarka cikin garin Azare." Yana kaiwa nan ya juya ya bar cikin motarsa. Wani irin gumi ne ya tsatsafo masa, yanzu kenan ya zai da tarin soyayyar Sumayya da ke addabar zuciyarsa a kowane daƙiƙa na rayuwarsa? Tambayar da yake masa yawo kenan a cikin zuciyarsa. Asma'u ce ta fito bayan ta gyara zaman hijabin da ke jikinta. Kallon ɗakin ta shiga yi. Daga kallon farko da ta yi wa ɗakin ta fahimci mamallakiyar ɗakin ma'abociyar tsafta ce. Idanuwanta ne suka sauka akan makeken hoton da ke manna a jikin bangon ɗakin. Sumayya ce zaune a ƙasan ƙafar Baba Shek suna dariya. Sosai ta ƙura wa hoton idanu. Lokaci guda kuma ta mele baki ta hau kan abin sallah. Cikin mintunan da ba za su gaza 4 ba ta idar, jug ɗin furar ta jawo ta zuba a kofi sannan ta kai bakinta. Limshe idanuwa ta yi saboda tsabar daɗin sassanyen furen da ya ratsa ta. Wasa-wasa sai ta kusan shanyewa sannan ta ajiye kofin. Wayarta ta jawo da ke cikin haɗaɗɗiyar jakarta ta yi dialing nambar Alhaji Madugu. Madugu da ke kwance a saman makeken gadonsa yana shafa katon cikinsa ya ji wayarsa na ƙara. Tsaki ya ɗan ja saboda yadda ƙarar wayar ta katse masa tunanin Asma'un da yake mugun ɗawainiya da shi. Washe baki ya yi lokacin da yake kallon sunan tana yawo a saman sikirin ɗin. Da hanzari ya ɗaga wayar tare da sauke wata nan nauyar ajiyar zuciya, wadda sa Asma'u limshe idanuwanta. Cikin wani ɗan iskan yanayi mai wahalar fassaruwa Asma'u ta ce, "I really miss you so much, my dear. Wallahi na yi kewarka sosai ta yadda baki ba zai iya zayyana maka ba. Kai tamkar hadari kake a gare ni, yayin da ka taso kuma babu mai iya maganin ka sai ikon Allah. A halin da jikina yake ciki a yanzu, cike yake dam da kewarka." Wani murmushi ya saki wanda ya bayyana fararen haƙoransa waje.
Tamkar tana kallonsa ya kai hannu ya shafa kasumbarsa ya ce, "Kalmomin bakina sun yi kaɗan wajen bayyana miki yadda nake tsananin buƙatar ki. Dama za ki kasance da ni a wannan lokacin, wallahi da na ji daɗi, wallahi da na ji daɗi. Don Allah babe, yanzu kin san me nake so da ke? Ki taimaka ki turo min hoton jikinki, kin ji?" Haka ko babu kunya ba tsoron Allah ta koma ban ɗaki ta yi masa bidiyon jikinta. Sai da ta gama sannan ta fito. Tana kiciniyar gyara rigarta Sumayya ta shigo ɗakin. A madadin ta gaya mata aiken da aka yi mata na kiran Asma'un, sai ta samu kanta da kallonta ido cikin ido. Asma'un ce ta fara janye idanuwanta daga irin kallon da Sumayyan ke mata. Sannan Sumayya ta yi ƙasa da kanta ta ce, "Wai ki fito za ku tafi." Hijabinta ta saka tare da ɗaukar jakarta ta bi bayan Sumayyar har falo suka fito. Mama ta yi murmushi ta ce, "Ga wannan kya yi amfani da shi, babu yawa. Mun gode sosai da ziyara, Allah kuma ya bar zumunci." Murmushi ita ma Asma'un ta yi ta ce, "Na gode sosai." Ita kaɗai ta fita har tsakar gida, sannan mama ta kalli Sumayya da Khadija ta ce, "Ku ɗan yi mata rakiya mana." Sumayya ta kalli mama da sauri, Sumayya ta kalli mama da sauri jin abin da ta ce. Daga mata kai mama ta yi cikin yanayi na bata ƙarfin gwiwa. Haka suka miƙe don su yi wa Asma'un rakiya. Ko da suka fito har Asma'u ta fito daga ɓangaren maman Biba, don haka suka nufi ƙofar fita daga cikin gidan. Sosai Asma'u ta lura da rakiyar da suke mata, sai dai kuma bata wani juyo ba. Haka suka isa har jikin motar Suleiman ɗin. Tun daga nesa Baba Shak ke kallon Sumayya har suka ƙaraso inda suke. Babu abin da ya fi jan hankalinsa kamar yadda ya gara ta fitar hankali a saman kyakkyawar fuskarta. Ɗauke idanunsa ya yi da sauri daga barin kallonta. Baba Shak ya kalli Suleiman ya ce, "Ina maka fatan alkhairi, Ubangiji ya sa ku je a sa'a, na gode sosai." Murmushi kawai Suleiman ke yi ba tare da ya ce ƙala ba. Wani irin baƙin ciki ne ya cika zuciyar Asma'u a lokacin da ta ga Biba tsaye a gurin. Wani ɗan iskan kallo ta shiga jefa mata wanda ya sa Biba ta janye jikinta zuwa kusa da Baba Shak. Ita dai Sumayya kallon Biba kawai take yi, a ranta tana mamakin cusa kai irin nata. Juyawa Baba ya ce, "To Ubangiji Allah ya tsare hanya." Buɗe mata motar Suleiman ya yi, ta shiga ta zauna. Sai faman cika take tana batsewa. Murmushi kawai yayi ya rufe mata ƙofar. Sannan ya kalli su Sumayya da ke tsaye ya zaro rafar kuɗi ya miƙa musu. Khadija ce ta karɓa ta ce, "Mun gode, Allah ya tsare hanya." Bai ce komai ba, ya yi wa motar ki suka bar harabar gidan. A gadarance Biba ta matso kusa da Khadija ta ce, "Ba ni kuɗin nan malama." Wannan iskan kallo Dija ta watsa mata wanda ya sa Biba ta ji ta muzanta, sannan ta ce, "Ke kuma daga ina kamar wadda aka cillo ki?" Kasa ba ta amsa ta yi ta ce, "Ita zan iya yi mata uzuri cewar bata san ni bane shi yasa take dukkan wannan haukan da take yi, amma ke kin san wace ce ni, don haka ki gaggauta gaya mata cewar ta miƙo min kuɗin da mijina ya bayar." Da sauri suka kalle ta gaba ɗayansu saboda mamakin kalamanta. Wata irin dariya Khadija ta yi irin ta rainin hankalin nan ta ce, "Tabɗijan, maza ki gaggauta yin istighfari tun kafin mala'iku su rubuta miki zunubi. Ta yaya mutum kamar wannan zai soki? Ai sai dai ki je gidansa a matsayin yar goge-goge." Katse ta Biba ta yi da zummar kwaɗa mata mari, amma kuma sai labari ya canja salo. Rike hannunta Khadija ta yi lokaci guda, sannan ta zabga mata wani lafiyayyen mari, ai sai da Biba ta saki ƙara saboda azaba. Sannan Khadija ta nuna ta da yatsa ta ce, "Ki gaggauta kama kanki, na yi miki wannan ne don kawai ki shiga taitayinki a nan gaba. Idan har kika sake gigin maimaita wannan kuskuren naki, na rantse da Allah sai na koya miki sabon darasin da har ki mutu ba za ki manta ba. Sakarya kawai mara hankali." Jan hannun Sumayya ta yi suka bar ta a nan tsaye, tamkar an dasa ta saboda tsabar mamaki. Ciki suka koma inda suka yi brunch a ɗakin Sumayyar. A jiyar zuciya Khadija ta sauke sanan ta ce, "Sumayya, ni ina ganin lokaci yayi da za ki daina ba wannan sakaryar damar raina ki. Wallahi ina jiya miki tsoron abin da zai zo a nan gaba a cikin gidan nan muddin baki yi wa tufkar hanci ba. Haba Sumayya, wannan yaƙin fa ba na kowa bane illa naki. Me yasa ba za ki gaya wa mahaifinki gaskiyar magana ba? Wallahi na san shi kansa zai saurare ki. Idan ya so sai ki gabatar da Dr. Gana ya wanke ki daga zargin da ake miki." Wasu zafafan hawaye ne suka zubo wa Sumayya masu mugun zafi. Kallon Khadija kawai take yi ta wata fuskar daban, da a ce ta san bala'in da take ciki, wataƙila da ta taya ta kukan da ya fi wanda take yi. Sai dai ko da wasa ba za ta iya gaya wa Khadija cewar yayan da suke uwa ɗaya uba ɗaya shine mutum na farko da ya keta mata mutuncinta ba, har ya raba ta da budurcinta. Idan har ta bari wannan sirrin ya fito, to daidai yake da ɗaukar wuƙa ta daɓa wa cikinta kenan saboda munin abun. Goge hawayen idanuwanta ta yi, zuciyarta na mata zafi ta ce, "In dai taimako daga ɓangaren Dr. Gana ne, wallahi ba na buƙatar sa Khadija. Na gwammace in ci gaba da haƙuri har zuwa ranar da komai zai daidaita." Khadija, duk mai haƙuri a rayuwa shi ke da riba.
Haka kuma duk wanda ya ce bai ci ribar haƙuri ba, to wallahi kaɗan yayi. Ni na riga da na miƙa al'amari na ga Allah, kuma wallahi na san Ubangiji na ba zai taɓa kunyata ni ba. Kukan da take dannewa ne ya ci mugun ƙarfinta, don haka ta kifa kanta bisa cinyar Khadija ta shiga rera kukanta. Abu ɗaya ne ke mugun ɗaga mata hankali, wanda shine idan ta tuna lokacin da Muntasir ke keta mata haddinta. Wannan wace irin ƙazanta ce mai muni haka? Wani irin tausayin ta Khadija ke ji kamar ta yi mata kuka, amma kuma idan ita ma ta yi kukan ai komai lalace musu zai yi gaba ɗaya. San ba ta so ta karya mata zuciya, shi yasa ta ci gaba da bata shawarwari har ta samu Sumayyan ta yi shiru. Sai wajen ƙarfe 4n yamma Khadija ta tafi tare da lasar takobin komai rintsi sai ta cire Sumayya a cikin halin da ta samu kanta a ciki. A hanyar ta komawa ne ta warware wa Kasim kaf ɗaurin da ke zagaye da Sumayya, sosai shi ma ya tausaya mata. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.